Lafiya kalau.
Ga mota na kauce.
Eh, gaskiya hanya
Lafiya ne?
A lafiya kalau malam. Wallahi.
Ya gida?
A lafiya kalau.
Madalla.
Wato dama abin da yasa nake so in same ka gida, kamar kai yadda zamu zauna mai magana da kai na fahimta.
Haka ne.
Ba kowa ne zai fahimce ni haka ba.
Allah sarki.
Wato rannan ne na taso daga kasuwa da daddare.
Haka.
Na yo dan sayayya, na sayo biredi da siga a leda.
Haka.
Wallahi wasu yara suka tare ni a lungu. Suka rufe fuskar su. Wallahi suka zo suka ƙwace min, hatta waya ta basu bar min ba.
Subhanallahi.
Wallahi.
Barayi ne kenan.
Barayi ne.
Ta da rufe fuska yan fashi kenan, tsinannin yara.
Kwarai.
Suka ma sata.
To, ka san abinka da yara masu kuruciya.
Haka ne.
To sai aka kawo mun cewar an ga wayar a hannun ɗanka. An ga wayar nan a hannun ɗanka. Shine nake so zo.
Kai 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 kai, tsaya tsaya. An ga waya a wajen ɗana, tsaya. Daman duk wannan kwane-kwane da kake yi da wani murka, daman ka so ka ci min mutunci. Ko? Akai. Ɗana dai kawai ka fito fili ka ce ɗana ɓarawo ne kawai.
Ba haka bane wallahi malam, ba haka bane.
To ya ne?
Fahimce ni dan.
Ba zan fahimce ka ba. Ashe dan mun zaman da muke da kai kana mun dariya mumur mumur mumur, ina ganin abin arziki ne. Ashe haka zaka mun. To bari in gaya maka yanzu zumuncin na riga na tsinke ta.
Malam, wannan ita ce za ta raba mu saboda Allah.
Ta ma raba. Ai ba dan yi ba. A gidanku take hakurin ko angonku take? To da ni da kai mun yi ban ban ban. Kar fa ha. Ina ruwanka da zuciyata? Kar zuciyata ta wuce. Kar ka ɗana ɓarawo. Kawai shi ke ni ne mai ɗa. Wallahi ɗana ba ɓarawo bane. Kuma za mu gaure da kai. Ban barka ba. Yau.
Daga cewa mutum gyara kayanka shikenan zai zama sauke mu raba saboda Allah.
Ya mama, in saboda Allah sigari a gidan Allah.
Wa ya gaya ma sigari ne?
Sigari ne mana.
Dalla, wa ya gaya ma sigari ne?
To ai tana wari ne ai.
Maganin sanyi ne dalla.
To ai magani ba ta hayaki ya mama.
Get out dalla, ka bar nan dalla. Wawa kawai. Sa'idawa.
Mama, lafiya kalau. Mama, sigari kake sha?
Ƙarya yake mun wallahi.
Sigari ne gashi ya tashi a kafarsa.
Ƙarya yake, ina take?
To shikenan, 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 shikenan.
Ka daina min irin wannan fa.
Ya isa. Idan na ƙara ka bari sai na gani. Duran da na ganka da sigari a hannunka a gidan nan, wallahi ranka zai ɓaci. Sakaran manza.
To kuma baba.
Baba me?
Kawai baba ya samu idanu ne na ga
Sai ka min shiru. Na sa da kai ne? Eh? To wallahi duran da na ga sigari a hannunka ko kuma kana sha, wallahi ranka sai ya ɓaci. Sha sha sha, sakare mara hankali. Har ƙaninka ma ya zo ya fi ka hankali. Amma magana ka ce wani ƙarya ne. Ka mai da hankalinka. Zo mu tafi.
A rantsi da Allah sai na gantsare ka wallahi. Wawa.
Yanzu saboda Allah da Annabi, sai nama ba za a samu a cikin abinci ba. Sai ki kawo min abu ɗaya haka nan.
Mun cinye.
Kun cinye? Kai sai in je in sha wahala in nemo ku cinye naman, ni ku banni da tsura ko? Kai. Wai ina yaran da suke ne?
Na aike su.
Ke ba dama ki bari yara su huta. Ki aiki wannan, ki aiki wannan.
Don ma aike su bani zan tafi aikan da kaina. Malam kenan. Yawwa malam. Dama na ce zan faɗa maka. Gaskiya maganan da ake akan yaron nan yayi yawa. Malam ya kai ga har in na fita anguwa ana nuna ni ana zagi na akan yaro.
To duk wanda ya zage kin su nasin ƴaƴan ya suke?
Fi sabilillah abin da yaron nan yake yayi yawa. Ka gani karan kaina ma fa bai bar ni ba. Ballanta na kannan shi. Eh malam.
To ya kike irin wannan ne?
Kin san ka haifi ɗa amma baka haifi halinsa ba.
Malam kenan, kai in an yi magana sai ka nuna ɓacin ranka akan yaron nan. Eh, ko dan ba ni ne na haife shi ba. Ko kuma kar ka manta fa, itace tun tana ɗanye ake tankwara ta. Wallahi in ta bushe, wallahi sai dai ta karye.
Abin da nake son ki da shi ko? Idan kina da yara ko yaro, to ki dinga masa addu'a da lallami, shine yaro zai zaki ga yaro ya shiru ya samu abin da ake nema. Amma faɗan nan fa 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 fa, to yaro sai kan gari.
Malam kenan. Ni dai gaskiya ya fara isa na. Gaskiya ka zauna kai mishi faɗa.
A ni ko ba na so ki dinga faɗan wai ba ki kika haife shi ba. Ko ba ki kika haife shi ba, dole ne za ki masa faɗa, kuma faɗan da ya dace, faɗan da ya dace ki yi wa yaro ki masa, amma ba wai faɗa ba har cikin zuciya ba.
Ok, yanzu na dawo mafaɗaciya ko? Daga faɗan gaskiya? Na fuskanci ka duk lokacin da aka yi magana akan yaron nan baka son a gaya mai gaskiya. Amma ba yanzu nake jiye maka ba, wallahi gaba nake jiye maka. Kar ya je ja maka bala'in da wallahi ba za ka iya fita ba.
Ke alheri zai ballo. Wannan bakin kiɗin ne ya saba faɗan abin nan. Ke wallahi tallahi ba za mu samu matsala, za mu samu matsala da ke.
Shikenan.
Ba abin da zai ballo min sai alheri.
To ni dai na gaya maka, ka zauna.
In za ki masa addu'a tsakaninki da shi ki masa. Idan ba za ki masa addu'a ba to ki kama bakinki.
To shikenan. Ni dai na gaya maka.
Kina ba ɗaya kina bakin ciki ba ɗanki ba ne. Yawwa, duk wannan wani kwanakwan da ke mun wai kar a ce ba ke kika haife shi ba kaza kaza, munafurci ne irin naku na mata.
To shikenan.
Munafurci ne.
Na gode. Kuma Allah dai ya san dai iya ƙoƙari dai na dai akan yaron nan.
Yawwa, kina nuna to
Wallahi tallahi in dai in baka gode min ba, ba za ka zage ni ba.
ta
Yawwa, ni dai na faɗa.
sai ki sai.
Mutumi na kenan.
Ai bari kawai in gaya ma. Ka san wani abu ne? Gaya maka wannan karon. Wallahi zan samu kuɗi sosai. Allah kaga takin nan ko? Idan na fito da su kaga damuna yayi kusa. Kaga kuma ana kwaɗayin taki sosai. Saboda haka na yi kyakkyawar buri a kai. Samu kuɗi mai yawa. Amma ina ganin kamar mai girma gwamna ba zai kawo taki wannan karon ba. Ka gani zan ci kare na ba babbaka.
Eh, wato bana jin zaka ninka. Domin mai girma gwamna ya tabbatar min cewa zai sake odar wani takin mai yawan gaske, saboda da shi zai kamfen ɗin tazarce ɗinsa.
Idan mai girma gwamna zai kawo taki, to kaga zan ɗibi kayan nan tafi da ita wata jiha. Tunda wancan ba mamaki gwamnan da ke can ba zai kawo kaya ba. Kaga sai in tattari wa'annan sai in tafi da su can in je in sai da su a wurin. Ko ya ka gani?
To kana ganin in haka ne ba sai a yi dabara ba, duk inda aka basun sai a zagaye a sai. Wa zai san an yi haka? Wa zai san an yi haka?
Babu. Tunda dama mu muke takin mu kawai.
A Alhaji.
Kar ka manta.
Wani ina Mamman yake? Mamman.
Iya cikin yana bacci.
Ɗaki.
Eh.
Mamman! Mamman! Fi sabilillah wa a ce dan musulmi ya ji an kira sallah ba zai tashi je sallah ba, yayi alwala ya tafi masallaci ko kana bacci.
Ɗan kishiya riƙon mai haƙuri.
Ina za ka je? Mamman! Dawo nan. Zo nan! A ɗaki ake alwalan? Zo nan! Ko ba kiran ka nake yi ba? Mamman! Dawo nan. Wuce ka je ka ɗauki buta ka zo ka yi alwala ka tafi masallaci. Wuce!
Ɗan kishiya, ɗan kishiya.
Wato SP, na san za ka yi mamakin abin da ya Sa na gayyace ka na ce ina son ganin ka. Na kira ka ne domin in jinjina maka, in yaba maka irin namijin ƙoƙarin da kake yi a garin nan. Ka san idan mutum yana harka irin na jama'a kuma yana samun yabo, to dole a ce da mijin iya baba. Keep up.
To Alhaji, na ji daɗi na kuma gode da wannan yabo da kamun. Shi dama a duk lokacin da mutum yake wani abin alkhairi aka yabe shi, to kamar an ƙara masa ƙaimi ne ya ƙara maimaita abin alkhairin da yake a baya.
Gaskiya.
Eh, kuma shi aiki na ɗan sanda wato aiki ne wanda tun farko muka yi alkawarin cewa za mu kare dukiyoyi da kuma rayukan al'umma.
Gaskiya ne.
To kaga wannan abu da na aikata, na sake jaddada wannan alkawarin da na yi a baya ne.
A ci gaba. Ba komai.
Hajiya,
Na'am Alhaji.
in Allah ya yarda ƙarshen watan nan ina ganin zan ɗan je medical check-up. Daga nan yi amfani da wannan damar ɗan zagaye ƙasashen waje don yawon buɗe idanu. Shi ma mai girma gwamna kwana biyu ba inda ya je. To zan yi amfani da wannan damar tunda ta samu.
Yauwa Alhaji, ka ga ko tafiyan da zaka ya zo daidai da saƙon da nake so in baka.
Na'am.
Dan Allah in ka je, ka samu daham mai nauyi ka siya min saboda nawa duk sun tsufa, dan Allah in samu na fita.
Hajiya, ke dai ba ki rabo ɗan ƙyalƙyalin nan naku na mata. To, ba damuwa.
Yauwa, akwai kwa saƙon da nake so in faɗi maka.
Na'am, menene?
Maƙotan nan namu.
Eh.
Gaskiya Alhaji suna buƙatar taimako. Dan jiya matar mai gidan ta zo ta same ni ta min bayani. Na ce mata to insha Allah in ka dawo zan faɗa maka. To dan Allah Alhaji, in kana da hali ina so ka taimaka musu. Dan yaran su wallahi ko makaranta ba sa zuwa.
To. To, in Allah ya yarda ke dai kin san komai Hajiya. Abin da ya hannu baka hannu ƙwarya, amma in Allah ya yarda ƙarshen wata za mu ga abin da za mu iya taimaka musu. To ke kuma Aisha mai sunan uwata, me kike so in zo miki da shi?
A'a, ni kam Abba bana son komai. Ni dai kawai abin da nake so shine idan an samu lokaci, ina so mu je ƙauye in gaishe da kaka.
To tunanin naki yayi daidai ki je ki ga ƙawarki ba? Ƙawarki kakakki. Kin ji ta?
Ai ka ganta nan da an yi hutu ba ta da buri sai ta tafi ƙauye. Allah ya samu dace.
Amin.
Kai, iya?
Ahmad, in ga maka kasu wani abin da ya ban dariya.
A'a.
Maganan su mu ne kawai da umman nan shine abin da na tuna ke ta bani dariya.
Kai wannan ya anti tsohon zance ne wannan. Yawwa anti Nana.
Da
Dama wallahi ina son gaya miki wata magana.
Kamar na mene?
Akan abin da baba yake akan Mamman baya kyauta wallahi tunana.
Ka susa min inda yake min kaikayi. Amadu. Ai shi yanzu a rayuwar nan baba ji yake yanzu babu wani ɗa a duniya bayan Mamman. Shi yasa baya ƙaunar laifin Mamman ko daidai da misƙala zarrati. Kuma yanzu baba ji yake Mamman ya zama masa ɗaya tankar da goma.
To yanzu amma me zai hana gaya baba abin da yake ba kyautawa kan Mamman?
Amadu, kana hauka ne?
Eh?
Muhimma baba magana akan al'amarin Mamman?
Eh mana.
Ahmadu, ka rufa mana asiri. Can muka gaya ma babu wannan magana ai ka san wani sabon tashin hankali ne. Ka manta abin da ya ma umma?
Gaskiya.
Mu shafa ma kanmu ruwa gaskiya.
Shikenan.
Mu wannan ba abin nan ɗinmu ba ne, kai dai nasihan da nake ƙara yi maka Amadu. Dan Allah dan Annabi mu nitsu mu zama masu share mama baba da umma hawaye. Kar kai ma ka fara taka sawun barawo.
Ɓarawo.
Ba ruwanka, kai ma mu nitsu mu kwantar ma umman mu da hankali.
Ba damuwa.
Da shi ma baban.
Ba komai. Allah ya wuce mana gaba.
Amin amin.
Muze malam kana baya me ne kasi kasi ke maki ze kowa ya se shiga bana so kowa ya saya wurin mu nan ka saya nan.
Yanzu don Allah, ba ku ji kunyan irin halin da aka je aka same ku a ciki ba? Shin yanzu ba za ku ke yi wa kanku faɗa ba? Ku kalle ku da ƙuruciyarku da iliminku da hankalinku, a ce ba abin da kuka saka a gaba sai fasikanci. Namiji ya nemi mace, mace ta nemi miji. Kun ji ku tsaya ku wa kanku faɗa. Yanzu don Allah, don Annabi, ba kwa jin kunyan a ce wani ɗan uwanku ko iyayenku sun ga irin halin da kuke ciki? Kun ja musu abin kunya, abin faɗa. Kuma kar ku manta, za ku girma, za ku haihu. Ba kwa so ‘ya'yanku a ce yau sun yi alfahari da ku, su ce iyayensu ma wasu abu ne a ƙasa. Amma kuna irin rayuwar da ‘ya'yanku ma ba za su a ce ku iyayensu ba ne, ‘yan uwanku ba za su a ce ku ‘yan uwansu ba ne, haka danginku ba za su so su ma su haɗa zuri'a da ku ba. Wa iyazu billahi. Ya kamata ku kanku faɗa. Ku gode Allah. Bincike da muka yi ya nuna mana cewa ba ku kuka aikata laifin da aka kama ku akai ba. An kama waɗanda suka asalin aikata laifin. Don haka, Sergeant.
Sa. Ku wuce hanya. Ko ba mu je bakin kanta sa bashi abinci. Wannan to ko ni za a yi da ku sai kun yi da mai can sai kun je gurin banza.
Ɗan kishiya riƙon mai haƙuri. Ɗan kishiya, ɗan kishiya, ɗan kishiya, sosai. Ɗan kishiya. Sosai.
Ina kuma za ka kai min ruwan?
Sake mun, zan shiga wanka ne.
Bayan kana gani yanzu ni ma kan sharan nan nake, bayan in na gama zan je in yi wanka.
Ki sake mana.
Ni ma fa wankan fa zan yi saboda bayan na gama sharan nan wanka nake so na yi.
Ke, ki rena ni fa. Ki dana mai da abin da zan hau wuyanki, wallahi zan babballa ki wankan nan ba.
Yaya haka?
A'a.
Yaya haka? Menene ya faru?
Shikenan na garwa.
Umma, wai fa dan fa na faɗi ruwa ne fa akan in na gama shara ina so in je dandali kawai, shine yanzu nan ya kama wai sai dai shi ya je ya yi wanka da ruwan.
Mama, na zo ne fa zan shiga wanka ne ɗauki ruwa, kuma shine kawai sai ta kama ta riƙe mu.
Dandali.
Shine wai ta riƙe mu kuma.
Da ka gani kai ne ka je ka jawo?
Haba mana yaya. Haba
Eh?
Kai, rufa baki dalla, get out.
mana.
To ba gidan ubana ba ne? Ni da gidan ubana shikenan ba dama ne amfani da abin gidan ubana.
Haba mana yaya.
Shikenan dalla kaman shiru dalla. Shikenan ba dama ne amfani mama.
Ni za ka yi wa tsaurin ido?
To mama shikenan haba dan mahaifiya an ga mahaifiyata bata nan shikenan duk abin da aka tashi sai a ce ni.
Ya haƙuri amma rabu da shi.
Su ba sa yin abu ne ba za a ga laifin su ba.
Ni hana ka amfani da shi, ka je ka jawo mana sai ka zo ka yi wanka.
Shikenan kin takura mu a gidan nan fa.
Haba yaya.
Ni ne na takura maka?
Haba.
Haba yaya.
Kuma shikenan ba da ma ne amfani da abu a gidanmu haka ake yi.
Ya haƙuri umma.
Ba da ma ne amfani da abu a gidanmu komai ne sai a ce min kaza kaza. To ba gidanmu ba ne shikenan sai na ɗauko nawa fi sabilillahi. Saboda dai kawai an ga mahaifiyata ba ta nan shi a ta mu abin da aka dama a gidan nan.
Ni kake gaya haka?
Ya haƙuri umma. Ya haƙuri.
Ni kake faɗa haka?
Saboda ba a so na shikenan daga na yi abu sai a hayaƙi a ce kaza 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 me nake yi?
Ba na son ka da ba na son ka da tun kana jinjiri na kashe ka.
Ai da ya fi da kin kace ni.
Haba yaya, baki haka ba ne wannan.
Da za ta yi ta ɗiba ruwan ta zo za ta yi wanka da shi ka zo ka ɗauka mata ruwa.
Shikenan kawai shikenan kuma kawai duk abin da sai a ce ana
Kawai Allah ya shirye sa yaya.
Allah ya shirye ka, ke kuma bar ma sharan je ki wanka, bar sharan.
Ɗan kishiya riƙon mai haƙuri.
Akwai kajin matar babanmu su za mu je mu sage. Mutum ya ta zama ne a cikin wannan talauci.
Kullum mu kenan babu gashi muna so mu yi gaye. Amma biya ki ci ya ki cinyewa. Me rake?
Me rake kawo nan?
Nake fa. Wallahi hannu nake.
Sannan ku. Yawa, nawa ne?
50 50.
Kawo ni.
Kai.
Amma farken naka da zaki.
Wannan anya ba dan Zariya ne kuwa?
Sai dai ba ƙarfi. Duka duka kuɗin ka nawa kenan?
150 kenan.
150. To kawai ka ware.
Haba, haba na ware. Haba na ware.
Ba za ka ware ba.
In ba ku raken ka ce mun ware? Ku ban kuɗi na mun.
Malam ka ware, ana ma magana kana wani.
A ƙarya kuke. Wallahi ƙarya kuke. Ni ba kan wani lasa ba ne ba. Wallahi sai kun ba da kuɗi.
Abokina ya haƙuri. Ya haƙuri abokina. Kai me kake cewa? Ana ma magana kana so ka kama mutane raini, baka san ana biyan haraji wani haraji ka biya fa.
Zan biya haraji sai in ba ku kuna zaune. Kai na daɗe a cikin wannan harkar fa. Ni ba kan wani lasa ba ne.
Idan kana da ƙarfi ka ƙwace.
Haka kace? Haka kace?
Kai, kai. Kai, za ka yi kenan? A radin Allah wallahi mun ci dubu dubu sai ce to. Na rantse da Allah ko za ka san ka taba mu wallahi za ka san an tabo mu. Kai abokina. Kai, mura uba. Yau za mu ga wanda ya daure mu wallahi.
Allah ya taimaki mai gida.
Ya kai ne gawa.
Labari mai daɗi. An aiwatar da wannan aikin yanzu yanzun nan. Mai gida ka sha kuruminka. Duk wanda ya ce zai bi hanyarka don ya dakatar da mu ko kuma ya kawo mana tsaiko, wallahi sai mun ga bayansa. Wannan ma so man taɓu ne mai gida. Kawai ko akwai wani al'amura ne? Kawai mu je.
Riƙon mai haƙuri.
Malam, lafiya na ganka haka?
Wallahi ba na jin daɗi. Mura ne yake takura min wallahi shi tsanin gani.
To, Allah ya ƙara sauƙi. Yawwa malam. Gaskiya malam, abin da ake faɗa kan yaron nan yana yawa. Gaskiya. Eh malam. Kuma duk abin da za a faɗa ba za a faɗa alheri ba sai shari. Fi sabilillahi. Yau ma da ya shigo cikin gidan nan malam, wani ɓarkeken ciwo ne a cikinsa da na gani. Malam, ya kamata gaskiya wa yaron nan faɗa. Abin da yake yana yawa.
Wake saboda Allah da Annabi babu wani magana na arziki da zai fita ba a bakinki akan yaron nan sai dai maganar sharri. To ni na san komai, ya gaya min cewa sun yi accident akan mashin sun samu haɗari. Ya ɗan kuce a nan wajen. Ani na sani, amma ke babu wani abu da kina wani kina ɓara baki kina wani ɓarkeken ciwo. Yankansa aka yi koko saran da aka yi masa ne. Me yasa ake baki da abin da zaki dinga faɗa ni dai? Wallahi tallahi ki daina mai irin wannan. Ko dan ba ke kika haife shi ba.
Malam kenan. To bari ka jin gaya maka, wallahi ciwon jikin yaron nan ya fi ƙarfin a ce mashin ne da ya kada shi. Wallahi faɗa ya je da wani ya yanke shi. Kawai fitinan shi ne kawai ya ja jangwalo wani fitina ne aka ji mai ciwo a ciki. Amma ni da abin da nake son gaya maka, wallahi ka zauna ka mishi faɗa. Gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Eh malam, gaskiya a zauna.
Sai ki je ki haɗa su faɗan ko kuma a sauke kayan ki je ki raba.
Allah ya baka haƙuri.
Ɗan kishiya, ɗan kishiya, ɗan kishiya, sosai, ɗan kishiya.
Ka yi fushi ne?
Sosai.
Wato ina gaya ma ko abokina da muka je wannan temple ɗin.
Ɗan kishiya, ɗan
Sosai.
Bari kawai.
Kai ma an ce ka samu guri ka zauna, ba a wasa da ciwo sai kai ta wasa.
Ka riga da ka san ciwo idan mutum ya tsaya na lallaba shi sai ya jika ma aiki, amma in kana dan motsa jikin sai ga abin ya fi control, ka gane? Ni yanzu bari shiga gida zan yi wanka, idan na yi wanka zan neme ka sai mu wuce gurin nan.
Ba yawa. Sai ka juyo din. To ni ma daga nan kawai zan dan shiga area ne. Daga nan sai na shiga na duba Mimi. Kafin nan ka fito a wankan sai mu shiga area kawai. Ka gane ai? Saboda yau an kawo sabon kaya.
Ɗan kishiya, ɗan kishiya, ɗan kishiya, sosai, ɗan kishiya. Sosai.
Ya ƴan mata?
Ɗan kishiya, ɗan kishiya, ɗan kishiya, sosai, ɗan kishiya.
Ƴan mata?
Lafiya?
Ha, lafiya lau wallahi. Mun zo ne za mu wuce kawai sai muka ganki kawai sai na ga kin mun. Just kawai kin ban sha'awa shine ce bari mu zo mu miki bayani, na san mu zo miki bayani domin na san.
Kai ka san irin magana da kake faɗa ko an gaya maka niyyar iska ne da zaka rinka gaya min irin wa'annan maganganun?
No, kawai gaskiya ne faɗa miki saboda bai kamata ɓoye miki ba.
Kai kai! Za ka samu a cikin masifa ai.
Ba ki da hankali ne, kin san ni waye?
Kai?
Ni kamara? Wallahi sai ka san ka taɓo bala'i.
Amma dai
Wallahi sai ka san ka taɓo bala'i. Wallahi sai ka
wannan ai kin san ni waye?
Ka san kana ganin ta ba.
Zo mu tafi da Allah da sakariya.
Mu je abokin. Wallahi a radin Allah in ba da dan wallahi a radin kin yi sa'a mu ma muna da irin ki a gida ba wallahi da yayi mana.
Ɗan kishiya riƙon mai haƙuri.
Wayo Allah na umma! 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 Ina umma take? Umma! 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 Umma!
Menene ya faru haka? Wannan kira haka?
Mama ya kashe jami'in tsaro.
Eh?
Ana nan yanzu ana ta faman ba ta kashi a bakin titi. Mama ya kashe jami'in tsaro.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ina?
A bakin kasuwa.
Kin gan shi?
Ya gudu.
Mamman ya jawo mana.
Polisa suna nan sun taru a gurin kamar menene.
Kin ga malam?
Ban gan shi ba.
Kin ga lokacin da
A'a, ni ban ga dai na ya dai gudu da ya buge shi ya kashe shi a gurin aka fara kaya kaya ya gudu.
Ɗan kishiya riƙon mai haƙuri.
What's up?
Sergeant,
Sir.
wai me yake faruwa ne?
Reke daɗi, an samu problem ne. Wannan dan sanda da mun tura ya so da mai laifi. Wallahi tallahi ranka daɗi bai so da shi, shi ya kase shi a can ne.
What?
Ɗan kishiya.
Wannan wani irin magana banza ce, maganar wofi.
Sorry, sir.
Wannan wani irin hatsabibin yaro ne haka? A ce ya kashe jami'an tsaro, ku kuma ku zauna a nan ba kwa komai.
Sorry, sir.
Zancen banza, zancen wofi.
Sorry, sir.
To bari in gaya muku. Na ba ku 24 hours.
Okay, sir.
Ku je ku nemo mun wannan yaron duk inda yake, ku kawo mun shi nan.
Okay, sir.
It is an order. Idan ko ba haka ba, za ku fuskanci fushi na.
Sorry, sir.
Kana ta magana nan baki a hargitsi, ka kasa aikin komai.
Ɗan kishiya, ɗan kishiya sosai, ɗan kishiya. Sosai. Ɗan kishiya, ɗan kishiya, ɗan kishiya.
Samu sabuwar rayuwa mai kyau shi ne mafita a gare ka.
Ɗan kishiya sosai, ɗan kishiya. Ɗan kishiya, ɗan kishiya, ɗan kishiya sosai, ɗan kishiya. Sosai.